Hangen Dala ba shiga birni ba.
Duk wani ɗan siyasa a jihar Kano babu wanda ba mu taɓa haɗa jam'iyya da shi ba, kowane ne.
Hatta takararsa ta shugaban ƙasa ta propaganda, sakataren gwamnati ne.
Mataimakin shugaban majalisar dattawa shi ma an bashi ko ba a bashi ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Harkokin siyasar ƙasar nan dai ya zuwa yanzu za a iya cewa ta fara fitowa fili, musamman a batun zawarcin kujeru na kakar zaɓen 2027. Jam'iyyar APC har yanzu na ci gaba da shan alwashin ɗorawa da mulkin ƙasar, ko da dai ita ma jam'iyyar hamayya ta PDP na ci gaba da nata shirin wajen ɗinke baraka ta hanyar gudanar da zaɓukan shugabanni a matakai daban-daban. Dukkanin wannan shiri dai baya rasa nasaba da yadda kowace jam'iyya ke cewa za ta tsamo wa al'umma kitse daga cikin wuta, musamman halin da Najeriya ta tsinci kanta a ciki. To amma gabanin wannan tuni mabiya jam'iyyar NNPP irin su Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga ke cewa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ciri tuta wajen jin kan al'umma.
Bisa yadda ya fito ya jajirce akan ganin wajibi ne dole sai talakan Najeriya ya tabbatar da cewar arzikin da Allah ya shimfiɗa masa a doron ƙasarsa dole sai ya amfane shi. Yau irin abubuwan da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya saka a gaba abu ne wanda zai kawo ƙarshen cin tafasa a Najeriya, abubuwa ne wanda za su kawo ƙarshen tallace-tallacen 'ya'yanmu da suke akan danja, abubuwa ne da za su kawo ƙarshen barace-baracen da al'umma suke yi a Najeriya. Kaga irin waɗannan abubuwan shine abin da ya tsaya wa talakan Najeriya a rai. Wajibi ne mu tabbatar da cewar mun raka Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da addu'a. Wannan tasa nake gode wa makarraban mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, irin su Alhaji Sa'idu Kabuga SSS Special Service, irin su Alhaji Sani Ali Data, irin su mai girma Sani Tangadala. Kaga morar makarraban da yayi, wannan tasa al'ummar Kano ta Kudu da ma na ƙasa baki ɗaya suke ta fuskanta abubuwan alkhairi. Jam'iyyar APC ta jefa al'ummar Najeriya a cikin bala'i da musiba. Wannan tasa muke gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kullum mutanen jam'iyyar APC burin su Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya koma cikin su. To muna gaya muku cewar ba za mu taɓa manta irin bala'i da masifa da kuka jefa mu a ciki ba. Ba ma fatan dama ko kujeran mai unguwa ce. Kuma ina mai tabbatar maka da cewar zuciyar Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila irin zuciyar mai girma Rabi'u Kwankwaso ce. Haka zalika a faɗin Najeriya ba a taɓa yin sanatan da yake ƙauna al'ummar Najeriya irin Sanata Kawu.
To amma Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga na furta hakan ne gabar da Aminu Gurgu Mai Fulu ya shigo da faɗin tsarin Kwankwasiya mai ciwo daban mai shan magani daban.
Bisa kama karya da kwama cala, in ji tsohon SA wanda ya dangular da shahadarsa bisa shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin wajen sarrai ya dangular da shahadarsa. Abin ba a nan kawai ya tsaya ba, ya faɗaɗa a faɗin jihar Kano wajen fitar da 'yan takarkaru yin abin da aka ga dama. Saboda haka ya faɗa har ofishin sakataren gwamnati. Sakataren gwamnatin nan daga sannan ya bar TETFund ya zuwa yanzu ya ɗauki shugaban gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani ya ɗora shi a baya. Hatta jirgin sama in zai hau sakataren gwamnati ne, hatta hotel ɗin da zai kwanta sakataren gwamnati ne, farfesu mai kyau sakataren gwamnati ne, hatta takararsa ta shugaban ƙasa ta propaganda sakataren gwamnati ne. Kai Abba Gida Gida bai tabbata gwamna ba sai da wannan sakataren gwamnati ya tsaya tsayin daka wajen aminci da amana, ya tabbatar da ya karɓo zuwa an kawo. Kai na kusa da shi ma Nura Rimin Gata ya ce har ta yin miliyan ₦1000 aka yi masa ya ƙi karɓa, ya tabbatar da cewar sai an yi Abba Gida Gida gwamna kuma ya zama gwamna. Amma yau an wufintar da shi, in ji Nura Rimin Gata. Bi misali sanatoriyarsa wa'annan 'yan takarkarin gaba ɗaya makiyin sakataren gwamnati aka ɗora. Yau Nura Rimin Gata ya ce hatta Abba Gida Gida ko kansila ba shi balle sakataren gwamnati. Me wannan gwamnatin ta makafi za su gaya al'ummar jihar Kano? Kuma da su muka kalubalanci tsohuwar gwamnati bisa wawurar kuɗin ma'aikatan jihar Kano a inshorar lafiya ko asibitin ba a yi ba. Amma yau shekara guda wannan dai gwamnatin ita ce ta ce masu kula da makarantu yau an koma makaranta su buɗe sabon akawun za a zuba musu naira miliyan tara tara, amma har zuwa yanzu intelligence report ɗin suka ce 9,000 ma ba a iya zuba musu.
Kalaman na Aminu Gurgu Mai Fulo ya zo ne a gabar da tsohon ya sai Rabiu Eme ya kasa ke godiya ga gwamnan Kano bisa yadda ya ce gwamnan na gudanar da ayyuka.
Girma gwamna a ƙoƙarinsa na bunƙasa harkar ilimi ake ta gyare-gyaren makarantu, ake ɗinkawa yara sababbin yunifom. Abin sha'awa, idan ka ga yara a makarantu yanzu za ka san cewa an samu canjin gwamnati, an kawo adalin gwamna. Shi isa al'ummar jihar Kano da iyaye da yayye da ƙanne kowa ya ce a gode mai girma gwamna da irin wannan ƙoƙari da yake yi. Sannan muna sake jinjinawa ɗan amanar gwamna Comrade Aminu Abdulsalam, deputy gwamna, yadda shi ma ake ta aikace-aikace na 5 km a ƙananan hukumomi, wanda wasu ƙananan hukumomin ma an gama su an buɗe su, kuma al'umma na karkara da birane suka ce a gode mai girma gwamna da irin wannan ƙoƙari da ake yi. Muna sake yaba wa ɗan amanar gwamna, jarumi jajirtacce, shi kansa PS na local government Ibrahim Kabara, yadda shi ma yake tiritiri da ma'aikata, yake tiritiri da al'umma. Sannan dole ne ka jinjinawa mai girma akawunta janar na jihar Kano, shi ma yadda yake ƙoƙari kiyaye lalitar gwamnati, ake biyan albashi akan lokaci, kuma aka samu kuɗaɗe da aka biya 'yan fansho a wannan jiha tamu mai albarka. Ina sake miƙa saƙon godiya ga zakakuri shi ma jajirtacce kwamishina na higher education kuma mai gida na Yusuf Ibrahim Kofan Mata, yadda yake ta ƙoƙari iga Kwankwasiya a jihar Kano ta sake bunƙasa a zaɓen ƙananan hukumi.
Rabiu Eme ya kasai kenan, shi ma dai dattijo Sani Garka shigowa ya da ya bawo wakilinsu na majalisar tarayya, ko da dai ya ce batun ya fara ne daga nagarta ta Sanata Barau Jibrin.
Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, kuma sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ina kira da mutane a yi wa Honorable Barau Jibrin uzuri, domin yanzu aikin da yake yi ba na jiha ɗaya ba ne, ba kuma na Santoriya ta Arewa ba ne ba, yana aikin Najeriya wanda shi ne na huɗu a Najeriya gaba ɗaya. Daga mai girma shugaban ƙasa, sai mataimakinsa, sai safika, sai sakataren gwamnati, sai kuma Honorable Barau Jibrin Kabo. Yanzu local gamman 774 tana ƙarƙashinsa, don haka ai ma'uzuri. Kuma sai na biyu, mai girma Injiniya Alhaji Hamisu Ibrahim Cidari, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, Musan Toriya ta Arewa, local gamman guda biyu, Ɗan Batta Makoɗa, ba mu zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Hamisu Ibrahim Cidari, kayi taka, kayi ta mai ƙaramin ƙarfi, wanda a wannan shekara ɗaya amfamar ya mana guda huɗu, me za mu ce da shi a shekara ɗaya? Saboda haka Hamisu Ibrahim Cidari, Ɗan Batta Makoɗa, mazaɓu 21, muna godiya. Haka Barau muna godiya, ba mu zaɓen tumin dare ba, Santoriya ta Arewa da rana muka zaɓa, ido na gani.
To amma kalaman na dattijo Sani Garka ɗan Batta na zuwa ne a gabar da SA Alhajiji na Goda ke cewa suna da ayar tambaya game da batun rabon tallafin gwamnatin tarayya.
Ina gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, gwamna mai imani, gwamna mai kishi, gwamna mai tausayi, gwamnan da yake tausaya wa al'umma, gwamnan da yake taimaka wa al'umma ba sai ya san daga inda kake ba, gwamnan da ba sai ya cire maka hula sannan zai baka hakkinka ba. Wa'annan kuwa kullum sai su ce wai sun tara mutane suna cire musu hula. To bari mu tambaye ku, Akpabio dai shine mai shugaban majalisar dattawa ta tarayyar Najeriya, an ba da palliative wanda zai taimaka wa masu tsare lafiyarsa, masu kulan masa da gida, masu yi masa hidima. Mun tabbatar da cewa mai girma Akpabio ya bayar. Mai girma Tajuddin Abbas, shugaban majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, shi ma mun tabbatar da ya bada wannan palliative din wanda aka bashi ya taimakawa masu kula da lafiyarsa, masu kula da gidansa, masu yi masa hidima. Muna so shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, shi ma an bashi ko ba a bashi ba? In an bashi, wa da waye bawa? Masu hidimarsa a gidan ya basu, masu tsare masa lafiyar ya basu, wanda ake ya kamata a bawa ya bawa ko bai bayar ba? Ina amana da za a zo ana yi mana kumburin hanci ana cewa ya an turo ku an baku amana, wa'anda kuke suke jikin ku an bayar, amma saboda tsaba kinibibi kullum ku fito ku ce wai mutanen da za ku karɓa yan Kwankwasiya. Ba dan Kwankwasiya ɗaya da kuke karɓa, kuma da ikon Allah da yadda Allah ba kai ne dan takarar gwamna ba. Mai girma Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo shine aminin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shi za su ba takara.
SA Alhajeje na Gode kenan, hadimi ga gwamnan Kano, kuma da yake cikin kalaman nasa ya taɓo batun karɓar mabiya jam'iyyar NNPP da Sanata Barau Jibrin ke yi, ya sanya za mu ɗauke kalaman Comrade Okasha Ibrahim Darmanawa, wanda ke cewa hankali da rami a tsakar gidan jam'iyyar PDP.
Muna gode wa Allah kuma muna gode wa Honorable Uwaisu Ala Kumriya dangane da yadda kake tiritiri da al'umma babu dare babu rana, musamman 'yan jam'iyyar APC, dangane da yadda kake ta karɓar 'ya'yan jam'iyyar Kwankwasiya masu mulki ma a jihar Kano. To mu ma a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar PDP muna tabbatar maka a matsayina na ɗaya daga cikin wasu jagorori na wani rukuni, to da yardar Allah ka fara tanada mana gurbi, domin ba mu san inda aka dosa a wannan bahallatsa ta cikin jam'iyyar PDP ba. Babu wanda yake taimakonka, babu wanda yake ta kai jam'iyyar ma baka san ofishinta ko a mazaɓa ko a ƙaramar hukuma ko a jiha ba. To muna gode wa Allah da abin da Uwaisu Ala Kumriya kake yi. Yau kwana na 7 kenan ko 8 da yi min aiki akan kidney stone, ka taimake ni ta ƙarƙashin Badamasi Ɗorayi. Ina godiya Honorable Ala Uwaisu Kumriya, Allah Ubangiji ya kawo babban rabo yanda kake tiritiri da al'ummar jam'iyyar APC. To mu ma 'yan jam'iyyar PDP ka fara zama fa barazana a tare da mu, amma da yardar Allah za mu rufa maka baya, za mu goya maka baya insha Allah.
Comrade Okasha Ibrahim Darmanawa kenan, ɗan jam'iyyar PDP. Yanzu kuwa sai batun zaɓukan ƙananan hukumomi, farawa da kalaman Dauda mai kayan miya daga ƙaramar hukumar Kura, wanda ya shigo da faɗin Kwankwasiya ta yi musu duk abin da suke da buƙata.
Murna ga Rabi Babi na ƙarfi da samun takarar ciyaman da kai a wannan yanki namu na Kura. In Allah ya yarda muna fatan za ka yi abin da ya kamata, domin mun san ka ɗan gwagwarmaya ne. A baya ma babu gwamnati ka taimaki mutane, ka shidimta jam'iyya, ka duk abin da ake wa jam'iyya ka yi mata. Mu kuma shaida ne. Muna taya ka murna da samun wannan nasara da kai ta takarar ciyaman da kai da mataimakin ka Honorable Bello Gambo Kura. Da haka muka fito wannan kafa ta yaɗa labarai muke nuna farin cikin mu. Sannan kuma akwai wani abu da yake faruwa a wannan yanki namu na Kura. Kun ga jagororinmu na Kura mazaɓar Dalili fa akwai matsala. A yau a yankin nan namu na Dalili sama da mutum 150 sun fita. Kuma inda muke samun labari akwai sama da mutum 400 su ma ana nan ana shirye-shiryen karɓar su. Wannan tsari gaskiya ya kamata a fito a yi gyara, kuma ba na bane ya kawo wannan karafkiyar zance da aka samu. Wannan ba Allah ɗan takarar kansila na mazaɓar Dalili Honorable Jamilu Isyaku shine jagora a wannan yanki, kuma abin da ya ɓata wannan mutane rai, an ayyana sunansa a wadda aka ba shi takara, kuma yau sai aka wayi gari wani ne. Dole kuma mutanen nan su fito su yi bore, domin a mazaɓar Dalili ni dai da na zauna a wannan yanki a matsayin shekara 6 na san wannan yanki mazaɓar Dalili ba wanda yake da ƙoƙarin riƙe wannan yanki illa shi, da kuɗinsa da aljihunsa da dukiyarsa da lafiyarsa yake wannan harka domin cimma wani buri nashi. Yau kuma ga damar ta zo, an kira shi an ba shi kamsila na, amma yau sai aka wayi gari ba sunansa bane. Dan majalisar mu na Kura Madobi Garin Malam da ɗan majalisar mu na Kura Garin Malam, da ku zo ko naɗa kwamati a je a samu mutanen na a zauna da su a gaya musu.
Ba wai ga Dauda mai kayan miya ba, shi ma dai Honorable Kabirin Garu Limawa daga karamar hukumar Kumbotso cewa yake komai ya tafi daidai a nasu yankin.
Ni wannan tsari ya min daidai, na gamsu, na karɓi da tsarin da aka yi. Harka ce ta matasa kuma su aka zuba. In ka duba mataimakin shugaban ƙaramar hukumar tamu Basaraki, yaro ne matashi. In ka duba kansilan namu na Kureken Sani Maniru Sha'ibu, shi ma yaro ne matashi. In ka duba jagororinmu na siyasan nan a Kwankwasiyan nan, Malam Magaji Dan Musa, shi ma jagora yaro ne matashi. Shehu Tanga a mazaɓar ta Ungwalimi, shi ma yaro ne matashi. Haka kamsilan mazaɓa ta Ungwalimi, duka yara ne matasa a ciki. Haka shi ma jagoran namu dan majalisar tarayya wani Rabu Idris Dan Kawu, shi ma mutum ne jajirtacce, gashi matashi mai kaunan matasa. A wannan fili ya zama shi ma wajibin ya ba masa. Ni na karɓi kaddara, na yadda zamu goya masa baya 100%, 1000%. Ka bar in yabi dan majalisar tarayyar mu wannan Rabu Idris Dan Kawu. Ni alhamdulillah ko yanzu canje min amfani, ai ya gina min makarantar firamare mai aji ƙwaya ɗaya guda shida a unguwata ta garin Garu Limawa. Kuma ina son daɗa tuna masa cewar akwai siyasai Yadi Abdurrahman na Yan Gizo, suna magana makarantar islamiyyar su ta gidan limamin Yan Gizo. Na san dai Honorable bai manta ba, ko an kira shi awa zai ce bai manta ba.
Honorable Kabirin Garu Limawa kenan, shi ma dai zirkan laini Sana Adamiya da Kwari a wannan karo ya shigo karamar hukumar ta Kumbotso, har ma yake hakurkurtar da tsohuwar 'yar takara Hajiya Khadija Aminu.
Gaban jagora kika nuna cewa shi abin da yace shine jagora, kuma kowaye in dai aka ce ba zai ce Kwankwasa jagora bane, to mu wallahi za mu sa kafa wando ɗaya da shi. Hajiya Khadija, wallahi kin yi nasara a gaban ɗaya 'yan takarar Kumbotso. Kowanne isa mu nasarar shine dan takara, wallahi kin fi shi samun nasara, saboda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso wato mai.
Mai gidanmu ya yaba miki. Wannan ƙungiya take kuma ta G11 portfolio government take aiki. Kin ga ke ba ƙaramin mutum bace, kina aiki da mutane na ƙaramar hukuma 44. A madadin wannan ƙungiya ta G11 muna so za mu yi amfani da wannan dama mu sanar da duniya cewa wannan mutum, wato Talban Fanshekara, wato mataimakin shugaban jam'iyya na jiha, magana ta gaskiya mutumin nan ina ba da gudunmawa portfolio government, kuma mutum ne mutumin kirki. Muna godiya, Allah ya kawo babban rabo. Honorable Gamboliya Jayin, kai ma muna maka godiya bisa wannan shiga da kake lungu da sako portfolio government, kake zaluko wanda suke da laifi, kake faɗa su gyara, kuma kake musu faɗa akan wannan tafiya ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Tafiya ce tsaftatacciya, ba a kyamata kowa. Ɗan ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam da Madobi da muke wannan aiki portfolio government, muna ma godiya. Lillahi wa rasulihi, maganar Yadakwari, tun da aka fara Kwankwasiya Yadakwari take yin Kwankwasiya. Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Garin Malam da ma Kano baki ɗaya dole sai an sa 'yan Yadakwari. Magana ta gaskiya, a zo a dube ta akan wannan harkar Kwankwasiyar ta. Tun da muka taso muke rayuwa a wannan yanki namu na ƙaramar hukumar Garin Malam, wato Yadakwari, duk wata gwamnati da ta zo ta ba da, ta Malam Ibrahim Shekarau da ta Ganduje da kowace ce ta zo, ba wata jam'iyya da ta zo ta taɓa cin Yadakwari. In dai Yadakwari ce, ko ana ruwa ko ana zafi ko ana mai Kwankwasa ne ko me ake, in dai Kwankwasiya ce a Yadakwari ba sama da ita.
Zirkan laini Sana Adamiya da Kwari kenan, shi ma dai Ishaq ɗan labaran shigowa ya da tasa godiyar bisa samun nagartaccen ɗan takara a mazaɓar Ɗorayi.
Wannan usur ɗin haka muka yi ta yin sa 44 local government. Mun gode wa Allah zuwan akwatuna 091 da 092 da 093. Wayannan akwatuna ne masu albarka da mutanen yan Gandujiya su suka samar da su a lokacin sa aka sa su a sabuwar firamare da take Sabon Gida Ja'en. Allah kuma cikin hukuncin sa ya saka mana mun samu a cikin wannan tantancewa da aka yi ta kamsiloli wayannan da aka zaba. Allah ya taimake mu da Haruna Muhammad Alo. Wannan bawan Allah dan gado ne a cikin tsarin nan, domin shi ma zakwakurin yaro ne mai fikira da kuma ƙoƙarin taimakawa al'umma. Muna gode wa Allah, muna gode wa jagorori na mazaɓar Ɗorayi, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman Sani Madugu. Sani Madugu, in Allah ya yarda sai mun raba biki. Sannan muna gode wa Abubakar Hudu yadda aka jajirce, sannan da Alhaji Ali. Alhaji Ali nan shi ma Allah ya saka mar da alheri, da dan Muntari Fegan, sannan da Sani Dumbu Ɗorayi, Allah ya saka muku da alkhairi, da Alhaji Nafi Irabo. Wayannan mutanen da Lulu Ja'en sun mana abin da ya kamata, da Balaraban Kwankwasiya. Ba abin da za mu gaya jagorori na Gwale sai dai fatan alheri. Zuwan wannan kujera Sabon Gida Ja'en kujera ce wacce za ta amfana al'umma, ta taimaka wa 'yan Ɗorayi gaba ɗaya.
Amma wasu na ganin cewa kamar akwai sauran rina a kaba, tunda dai ana ganin kamar wancan zaɓe wasu daga cikin jagororin sun ce kamar ba su gamsu da shi.
Ka rabu da su, magana ake ta wanne yaro ne yake a layi, sannan wani ya haife shi. Wannan yaron babansa hadimi ne a mazaɓar Ɗorayin nan. Sannan Alhaji Garba Diso, Allah ya saka ma da alkhairi. Alhaji Abdullahi Zubairu Abiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan dole mu gode wa su masu Honorable Mary Gaffata yadda suka yi abin da ya kamata.
Ishaq ɗan labaran kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai aka jiyo Ibrahim Global Gwammaja da ke zaman sakataren APC Research and Documentation na faɗin ko da naka kaso na ƙwarai.
Kyakkyawar mu'amala ita ce zaman lafiya da kwanciyar hankali a wajen kowane irin ɗan siyasa kuma kowane ne. Wannan ita ce ta sa nake taya murna da fatan alheri ga ɗan takarar ciyaman na Dala a Kwankwasiya, Honorable Siraji Ibrahim Imam. Ya cancanta, ya dace, kuma yana da capacity saboda ya riƙe kujerar vice chairman na Dala shekara 6, kuma ya zauna da kowa lafiya a Dala, babu ɗagawa, babu jin kai, babu rowa, ga kuma uwa uba tsage gaskiya idan mu'amala ta haɗa ku. Kamar yadda a Tudun Wadar Ɗan Kade, ‘'yata matar soja ta cancanta saboda ita ‘'yar gado ce a siyasa, da mahaifinta da mahaifiyarta iyayen gidanmu ne Alhaji a siyasa. A siyasar Tudun Wada, gidan Honorable mai jama'a, Allah ji kanshi, kowa ya san su. Su Tudun Wada ce a gabansu, ko ma wace jam'iyya kake yi, in dai kai ɗan Tudun Wada ne, idan kana da matsala za su taimaka maka su tabbatar sun fitar da kai daga matsalar nan an wuce wajen.
Watakila sai a yi mamaki a ce kana ɗan jam'iyyar APC, ba a ce kamar watakila jam'iyyar taku ba ku da ɗan takara ba ne.
Amma kafin wannan, waɗannan mutanen da kaji na ce sun cancanta, to sanin asali shi yasa kare ke cin alli. Wannan karatu ne na ja, amma wasu sun san fassara. Kuma ni ina so kai da kowa su sani, ni na bawa jam'iyya ta mata APC shawara kada ma mu shiga zaɓe, saboda tsarin nan da gwamna Kwankwaso ya fara a tenuwa ta biyu na kazar shi ta yi kwai portfolio local government ba wanda ya bara gurbi, a yau jihohin Najeriya ya zama yayi. Amma ban sani ba ko jam'iyya ɗan kuɗaɗen da za a tara na 'yan takara su shugabanni suke kalla, ba sa kallon irin asarar da za a tafka in an shiga. Allahu a'lam. Ni Global ina da ra'ayi a siyasa, kuma ina da yanci a matsayina na ɗan Najeriya na faɗa abin da yake cikin zuciyata, saboda a yau ba a gobe ba duk wani ɗan siyasa a jihar Kano babu wanda ba mu taɓa haɗa jam'iyya da shi ba, kowane.
Ibrahim Global Gwammaja kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da yanzu haka ta himmatu wajen ganin ta kai labari a batun zaɓen ƙananan hukumomi, wanda ambasada Mansur Haruna Ɗandago ya shigo da wani kira ga jagororin jam'iyyar a ƙaramar hukumar Gwale.
Kira da jan hankali ga shugabanni da jagorori na ƙaramar hukumar Gwale, musamman yadda al'umma, ɗimbin jama'a, dandazo, ƙungiyoyi, matasa, maza da mata, manya da ƙanana suka fito kwansu da kwarkwatansu domin tarba da raka mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo ofishin jam'iyya domin gabatar da kansa a matsayin wanda yake neman jam'iyya ta tsayar da shi takara a ƙaramar hukumar Gwale. Wannan al'amari ya faranta wa al'umma ƙaramar hukumar Gwale rai. Al'umma suna cikin farin ciki da nishaɗi da annashuwa ganin yadda ya faɗi manufofinsa masu daraja, yadda ya faɗi zai kawo ƙarshen daba a ƙaramar hukumar Gwale. A manufofinsa zai taimaka wa matasa da abun yi, zai taimaka wa mata, maza da mata, da tallafa musu da yadda za su dogara da kansu. Mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo ya yi alƙawarin alfarma annabi a gurin Allah, idan ya samu dama a ƙaramar hukumar Gwale zai haɗa kan al'umma da taimaka wa 'yan jam'iyya. Wannan abubuwan suka sa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale dama a tun baya yake ta ƙoƙari wajen ganin cewa ya hidinta wa jama'a. To babban jan hankalin da muke da jagorori, a fito a kalli mutanen da suka tsaya suna taimakawa jam'iyya a baya da kuma yanzu. Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo ne yake ƙoƙarin tallata jam'iyyar APC a jihar Kano da ƙaramar hukumar Gwale. Abinda muke kira wayannan 'yan jam'iyya ta NNPP, dole sai an nemi ɗan takarar da ya dace wanda zai iya karawa da jam'iyyar NNPP, wanda zai kada su, ba a ɗauko mana ɗan taka kara ba. Wayannan 'yan takarkarin da muka gani, da wanda aka turo da wanda ya zo sai da ya ga zaɓe ya zo dab ana magana zancen lokacin zaɓe ya fito ya nuna ma shi ɗan jam'iyyar APC.
Ba wai ga ambasada Mansur Haruna Ɗan da Gwaba, shi ma dai Abdullahi Rinji shigowa yi da godiya bisa yadda aka tarbi Honorable Ibrahim Mu'azzamu Mabo a lokacin gabatar da kai a ofishin jam'iyya.
Dukkanin mukarraban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Gwale, tare da wannan tsari namu na Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo, tare da ni da nake takarar kansila a mazaɓar Ɗorayi. Abin da ya sa muka yadda muka zaɓi Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo, kuma muka dage, kuma jam'iyya har ta amince ta yadda ta ce Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo shi zai wakilci ƙaramar hukumar Gwale a matsayin shugaban ƙaramar hukuma. Ina tabbatar ma al'ummar Kano da al'ummar ƙaramar hukumar Gwale za su aiwata. Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo tun yana da foundation ɗin ta Mabo Charity yake abubuwan alkhairi, yake hidindimu, yake bauta jam'iyyar APC, yake hidima ga 'yan jam'iyya, yake yi wa al'umma abubuwa daban-daban, a je gidan yari, a je gidan gajiyayyu, a je a taimaka wa mutane marayu kaza, duk irin wannan ayyuka. Shi yasa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale suka dage wa Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo Sani Mai Nage dan ya fito takarar shugaban ƙaramar hukuma, kuma ya amsa kira ya fito wannan takarar. Mu ma mutanen mu suka dage mu fito takarar kansila, muka fito, kuma Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya amince, jam'iyyar mu ta APC ta yadda ta amince ta ba mu wannan tiket din dan mu je mu.
Abdullahi Rinji kenan mai neman sahalewa a tsakar gidan jam'iyyar APC. Kuma gabanin mu leƙa kudancin wannan jiha, bari mu sake waiwayen ƙaramar hukumar Kumbotso tare da ɗaukar kalaman Honorable Musa Ɗan Zaria, wanda ke cewa al'ummar yankin su shirya tarbar kaɓakin arziki, musamman daga Honorable Daniel Gidan Shanu.
Mutum ne wanda yana da tarihin siyasa da lungu da sako na karamar hukumar Kumbotso. Ko babu komai, duk wani wanda yake da riƙe da mukamai ko ya mukami a siyasance, daga lokacin da suka samu dama a gabanin jam'iyya sun ba shi gudunmuwa, kuma an ga irin ƙoƙarin da yake. Ni kamar ni Musa Dan Zaria, siyasa ta Daniel akalla ta kai kamar shekara wajen 25 zuwa da huɗu. Waɗannan abubuwan mun gudanar, na san ya san lungu da sako. Daman irin su muke nema, masu karsashi da tagomashi, wanda suke da capacity da quality da integrity da abubuwa wanda al'umma a zamanin da karamar hukumar Kumbotso ta shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi imani Daniel ya samu wannan daman, da matasa, dattawa, mata za su dawo hayyacinsu, kuma karamar hukumar Kumbotso za ta zama lamba ɗaya a faɗin ƙananan hukumomi da suke jihar Kano.
Wai me shirin ku na shiga wannan zaɓe na ƙananan hukumomi? Ana ganin ku ne jam'iyyar hamayya, kuma ga jam'iyya mai mulki tana shirye-shirye wanda ana ganin ba za ku iya kai labari a hannun.
Ai shirin ɗaya, irin su jajirtattu masu quality waɗanda za su iya cin zaɓe irin su Daniela shine shirin mu, domin jami'ar APC na imani ba za ta kasa a gwiwa wajen ganin ta fitar da ingantattun 'yan takarkaru. Wannan dalili ya sa mu a karamar hukumar Kumbotso muka ce wasalam wa kitabihi, mun gode wa Allah. Kuma in jawo hankalin mutane, ai duk wani gaba da ake kiran wani ko hard worker ko zai worker, ai babu hard worker irin wanda ya wuce Daniel Inuwa Gidan Shanu. Ma'ana kalmar hard worker, mutumin da yake da capacity kamar yadda na faɗa, integrity, ga abubuwa daban-daban, sannan mutum ne mai kwalin karatu cikakke wanda kowane abu ne zai iya wakilta, kuma ya samu gogewa daga ainihin tsofin 'yan siyasa, ko mutum ne mai bin lungu da sako inda dattawa suke, ya nemi shawararsu a siyasance, ba wai ɗauka yake ya kowa.
Honorable Musa Dan Zaria kenan. To amma yayin da jam'iyyar APC ke wannan shiri, tuni aka jiyo kan toman karamar hukumar ta Kumbotso, wato Honorable Kamala Abubakar Babana, wasu jawabai yayin buɗe wasu ajujuwa da kuma ɗaukar ma'aikata.
Kamar yadda ka riga ka sani, harkokin ilimi sun shiga cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin tsawon shekaru 8 waɗanda suka gabata. Amma da zuwa mai girma gwamna sai ya kaddamar da wato dokar ko ta kwana akan ilimi, wanda wannan abin da yake nuni shine na farko a samar da wadatattun malamai, na biyu a samar da kayan aiki da koyo da koyowa a nan makarantu, na uku a samar wa da su ɗaliban yanayi inda za su koyi karatun nan cikin nutsuwa, makarantu waɗanda suka lalace a gyara. Na gaba, makarantu waɗanda da daɗewa suna buƙatar ƙarin ajujuwa, ƙarin blocks, su ma a samar da sababbi. Cikin ikon Allah, a cikin wannan hutun da muka yi, ina so in tabbatar maka a ƙaramar hukumar Botso mai girma gwamna ya kawo mana sababbin block wajen guda takwas a wajen mazaɓa wajen guda shida. A zaɓen Mariri an yi guda biyu, an yi a Farawa, an yi a cikin garin Mariri. Kowa je ya gani, zai ga an yi sabon block, za mu sa masa furnitures.
Da kalaman na Honorable Kamala Abubakar Baba za mu leƙa ƙaramar hukumar Sumaila, inda Honorable Yunusa Ya'u ya shigo da martani ga tsaffin kansilolin ƙaramar hukumar.
Waɗanda suke gunaguni da habaice-habaice akan jagoran Kwankwasiya na duniya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, akan fito da aka yi na 'yan takara na ƙananan hukumi, musamman a ƙaramar hukumar Sumaila. Abin da kuka yi a ƙaramar hukumar Sumaila, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, abu kuka yi mai kyau. Wannan duk ɗan ƙaramar hukumar Sumaila addu'a yake muku da fatan alkhairi da jin daɗi. Tun da kuka baiwa jagora Malam Faruku Abdunawa takarar ciyaman, daga ranar har zuwa yau 'yan Sumaila rali suke. Duk inda ka ga Sumaila, ka ce wani abu ake a Sumaila ba na siyasa ba. Babu bambancin siyasa, babu bambancin jam'iyya, kowa ya fito, rali ake, ana murna kun biyo wannan ya dace. Domin me? Jagora Malam Faruku Abdunawa mutum ne nagartacce, mutum ne mai asali a ƙaramar hukumar Sumaila. Bawan Allah nan malami ne, dan malami, jikan malami. Muna kira ga duk kansilolin nan da aka yi a ƙaramar hukumar Sumaila, gaba ɗayansu matasa ne, daga mai digiri sai masu NCE, babu wani mutum da yake da takarda ta.
Honorable Yunusa Ya'u kenan, lakabin ɗangwanin Sumaila a jam'iyyar PDP. Kuma gabanin mai sallama, ƙungiyar 'yan dangwalen Kwankwasiya na jihar Kano sai na gayyatar taro ga dukkanin 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi da kuma kansiloli waɗanda suka yi takara a tsakar gidan jam'iyyar NNPP ba su samu nasara ba, da su zo taro mun bayya House da ke Gwammaja a wannan Laraba 18 ga watan 9 da misalin ƙarfe 11 na safe. Wannan dai sanarwa ce da muka samu daga bakin shugaban ƙungiyar Najib Abdulkadir Salati, wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.